Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Shirin da a bisa al'ada mukan tattauna akan batun da ya shafi ma'aurata kai tsaye tare da kawo maslaha ko kuma hanyar da za a bi domin warware hanyoyin nan. Kamar yadda al'adar shirin take, wato mukan gayyato wasu daga cikin mutane domin su zo su bayyana mana wato yadda suka gudanar da rayuwar aurensu ko kuma yadda suke gudanar da rayuwar aurensu, ko kuma ku aiko mana da labarin yadda abubuwan suke wakana idan abin da ya shafi ko kuma abin da ya kamata mu ba da shawara ne ko kuma mu samo hanyar da za a warware zare da abawa a kai ne, sai mu yi ƙoƙarin samar da hakan. A wannan mako, kamar yadda wancan makon wato muka karɓi baƙuncin Fatima Ɗanjuma, a wannan makon ma ta shigo zauren namu inda muke tare da ita a halin yanzu, kuma za ta kasance ko kuma in ce da ita za mu gabatar da wannan shiri mai albarka. Duk da kasancewar a wancan makon wato ta yi mana wankin babban bargo, amma a wannan makon tunda na sa babbar wato manyan kaya da hula, na san za ta ji tsoro. Fatima, sai ki sallama da masu kallon mu.
To, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, ko in ce wa alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatima, a shirinmu da ya gabata mun yi alƙawarin cewar dama za mu ƙara ya fito ki domin ki zo yadda kika yi wa maza wankin babban bargo a wancan makon, a wannan makon ma kuma mazan na san wato matan na san su ma ba za a rasa su da laifuka ba ko? Dan ba laifi za a ce ba. Kika yi shiru.
To,
To, idan masu kallon mu ba ku manta ba, a makon da ya gabata wato mun ɗauko batu akan yadda ake gina auren daga tushe ko kuma inda ake samun matsala tun daga farko, inda ita Fatima ta bayyana cewar wato ana samun matsalar ne tun daga gida, wato ba a ganin yadda ake iya kula da miji. Matan ba su iya tarairayan mazajensu ba ko? Hmm?
Tabbas wasu matan kan ba su iya kula da mazajensu ba.
Ya za ki ce wasu? Wancan makon ai cewa kika yi maza, don haka mata kawai za ki kira.
Eh mana wasu, wasu, ai wasu zan ce, saboda na riga na san akwai masu kulawar a ciki.
A'a, ai mata kawai. Ai mata ne su ma ko? Maza kuma duk haka suke.
Kai gaskiya yawanci ba wai wani abu ba, Allah a cikin 100 maybe za a samu 5
To, mm, mm. Ah, matan?
a maza masu ɗan kulawar ma kenan.
Masu kai wannan lamarin naki ba a'a.
Eh mana da gaske. Allah da gaske ka san ka kalla ma mace.
To yanzu dai misali, ga shirinmu da ya gabata mun yi magana akan cewar wato yadda gaba ɗaya dai kin fi raja'a akan maza. Wannan kuma karan za mu taɓo ɓangaren mata ne. Kin gane? Sau da yawa za ki ga wato akan samu saɓani musamman idan an shiga daga ciki. Tunda a wancan makon kin ce maza wato suna zuwa da ƙarya ko?
Mhm.
Ba sa nuna gaskiya a cikin lamarin. To su kuma matan me yake jawowa wato ki ga an gina auren tun daga farko kuma da zarar an yi an shiga daga ciki sai ki ga an zo an samu matsala. Me yake jawo haka?
To, abubuwa da yawa suna jawo. Wani lokacin za ka ga wani namijin in ya tashi ba zai zo ya nuna wa mace wai irin shi ya yake ba.
Mm. To amma su maza ne kaɗai waɗanda suke yin ƙarya ko kuwa?
Kawai zai zo,
To, to, to,
muna tafiya ai ko magana muke yi yanzu. So, shi namiji kila zai zo ya ɗauko kila motar ma friend ɗin shi zai ɗauko.
mm, ko ta haya?
Ok, ana ba da mota haya?
A'a, sai dai mata da suke zuwa karɓar hayar kaya na sakawa. A to.
Da gaske ne, to Allah Ubangiji ya kiyaye. Amma Allah ka san me? Da gaske.
Mm,
Maza wani lokacin za ka ga su ɗauka mota su zo gurin mace su zo su mata ƙarya a yi waye a yi wace.
mm. To idan suka ɗauko mota zuwa suke su ce tasu ce ko kuwa yaya?
Eh mana yawanci to mace kawai za ta rinƙa tafiya kawai ita ce in an zo in saurayi ya zo gurinta da mota kawai ai saurayinta mai mota ne.
Sai, ai matan ne ba sa kula maza masu ƙafa biyu sai masu huɗu ko?
Shikenan ba za ta tsaya. Ya gaskiya yawanci ne za ka bari ka ji yawanci iyaye ma iyayen yanzu sai ka ji an ce wai da me ya zo.
Mm. Amma dai wanda ke.
A'a ni Ni ai bani da matsala. Eh mana.
So so ne amma son kai ya fi.
To ba wai haka ba ne. Allah ka san me yawancin iyaye yanzu haka ne.
To. Mm.
Kuma ba wai wani abu ba ne. Da gasken maza yanzu wasu za ka ga mace ta yi haƙuri da talaucinsu.
Mm.
Amma fa ba za su fa fasa yi mata wulaƙancin nan ba.
A'a, ba maganan maza muke ba fa. Ai wancan karan kin zayyano wato yadda mazan suke wato abin da halin da bai kamata ba wanda yake kawo gurɓacewa ko kuma taɓarɓarewar zamantakewar auren. Su kuma matan a ina matsalar take?
Matsala.
Kwaɗayi?
Ba wai kwaɗayi ko wani abu ba.
Ba su da kwaɗayi?
Bari ka ji akwai mata masu kwaɗayi. Saboda yanzu za ka ji 'yan matan balantana da 'yan matan yanzu za ka ji kowa tana cewa kai gaskiya ba zan yi auren talauci ba. Saboda idan na yi auren talauci ga talauci ga masifa, ga talauci ga baƙin cikin ɗa namiji.
Gara to
Gara a ce ya zo ya ajiye mun komai ya fita, in ma zai zo ya min rashin mutuncin ya zo ya min, zan ya fita kuma ya je abin da ya ga dama. Ita like rayuwar yanzu kenan gaskiya yawanci haka ne. Ka gane?
kamar yaya yanzu?
Kuma it's yanzu ma
Ya ajiye mata duk abin da take buƙata.
ko me ma ya je ba.
Wato ko menene ma ya je ya yi.
Mhm.
Mm. To saboda me suke ɗaukar wannan mataki?
Saboda mazan yanzu sun zama kawai sai haƙuri.
Ha, to su matan ba sai haƙuri ba ne ba.
Ah, mata fa kullum fa ina gaya maka.
Mm.
Matsalar tana gurin namiji, mace tana da laifi na kila ko rashin haƙuri, wata kuma za ka ga ƙazama ce, akwai ƙazanta ma a cikin ma problem ɗin yawanci da rashin iya abinci.
Mm. Mm. To yanzu kin fara ci gaba. A'a to ai kin ga akwai ga rashin iya ƙazanta, ga rashin iya abinci ko ga rashin kula da miji.
Eh mana, ƙazanta. Aha, rashin iya abinci, rashin kula da miji. Duk dai irin waɗannan abubuwan.
To ai waɗannan kuma ina ganin kamar su ne ginshiƙi na zamantakewar auren kuma ko? Tunda abubuwa ne waɗanda za a buƙace su a yau da kullum.
Su ne.
Kuma in aka ce mutum mace musamman mace ba ta tare da waɗannan abubuwa to ya kike tunani zamantakewar za ta kasance?
Eh,
Anya za a samu abin da ake buƙata?
dama ba za a samu ba, amma wani lokacin namiji me zan ce, mai hankali.
Mm.
Idan ya ga matar shi ba ta yin abu, kamar ba ta iya abinci ba, namiji mai wayo sai je ya kai matar shi inda za a koya mata girki.
Mm. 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 Ba za ta ce an raina ta ba kuwa?
Me yasa? Saboda me?
A'a to.
Ai yanzu ma ka san me rashin iya abinci gaskiya ya ragu.
Mm.
Saboda yanzu za ka ga ana ta zuwa irin classes na abinci haka.
A yanzun rashin iya girki a wajen 'yan mata ya ragu?
Gaskiya ya ragu. Saboda duk macen da za ta yi aure yanzu yawanci za ka ji za ta ce bari in je in shiga classes na abinci.
A kan wasu shekaru? Mm. Mm. To suna iyawa kafin su yi auren ku?
Suna alhamdulillah suna iya ba laifi gaskiya.
Mm.
Ana wannan ƙoƙarin.
Mm.
Ƙazantar ma dai like ana rage ta ita ma. Saboda na ji ka ce
A'a to ai son kan naki ne kawai ya
ba san kai ba ne a matsayin namiji.
Mm. Amma a yanzu misali, kin san wato su iyaye wani lokacin. Sau da yawa wani auren idan aka je neman sa, za ki ga wato iyayen sun nuna cewar wato sun nuna kwaɗayinsa a fili ko kuma ita kanta budurwa. Sau da yawa waɗansu wuraren za ki ga misali tun daga gida ake fara nuna musu cewar yaya za ki kula wane, ai ba ki kai matsayin ko kin fi ƙarfin ki kula wane, me kika ci, me suka akwai wannan kalmar ko iyaye na amfani da ita, me kika ci, me suka ci, me suka ba mu ko? Tunda da yawa waɗansu suna son idan sun auri 'ya'yansu, ma'ana in sun ba da 'ya'yansu mata su kasance sun ɗauki ɗawainiyarsu sun rage musu wani abu ko kuma suna ƙaruwa da su ta wani fannin kamar dai ban gishiri in baka manda. Kika yi shiru.
To ai haka ne, ka san iyayen ma iri-iri ne.
Mm.
Akwai wanda za ka ga matan za ka gan su iyayen a koma iyaye ma.
Mm.
Za ka ga wasu
Mm. Mm.
su kawai kamar dai magana da na maka ɗazu na ce sai an fara tambaya da me ya zo, a ƙafa ya zo ko a mota ya zo.
Mm. To idan har hakan ne, wato kin ga laifin matan ne na kwaɗayi da yake sa mazan suke yin ƙarya kenan.
Tom tun farko me ya kai shi yin ƙarya? Tun farko ma.
A'a to su suka buƙaci haka.
Tun farko me kai shi yin ƙaryar? Ka zo a yanda kake a so ka a yanda kake.
A'a to gashi. To ai in ya je ba za a so shi a yadda yake ba.
To dole ne sai an so shi ya tafi inda za a so shi mana. Eh mana, ya ce inda za a so shi ba zai taɓa rasa inda za a je.
Wani lokacin maza sukan je su kai kansu inda Allah bai kai su ba. Haka mata ma sukan kai kansu inda Allah bai kai su ba. Ai ko
Amma laifin na waye ya fi yawa?
ni fa kullum zan faɗa laifin maza ne. Saboda kullum su ne manya, su ne na gaba a rayuwa.
Kamar ya na gaba?
Ya, su ne na gaba mana.
Mhm.
Kamar in ka ga mace tana yin abu, ko ƙanwarka ko yayarka ko mamarka ce, wani lokacin ka ga tana yin abu, za ka ce, "Mama, abin nan fa da ake yi kaza fa bai kamata ba." What of matarka?
To ai wannan ana magana ne kafin a ɗaura aure. To sannan kuma a misali a yanzu kin san da sau da yawa ko da aure ne mata kan faɗa cewar idan har an samu wato goyon bayan mahaifiya auren zai zauna, ko da a ce misali shi mijin talaka ne ko ba ta son shi ko kuma a'a uba baya son shi. Amma ko da uba yana so shi wato bai mai da hankalinsa akan cewar sai lallai ta samu ko kuma ya ba wa wato ya aura wa 'yarsa miji wanda yake da abun hannu ba misali. In har mahaifiyar ba ta so tana da wannan kwaɗayin, akan samu matsala, auren baya ɗorewa misali. Me dalili?
Wannan kawai shirme ne. Ina ga da rashin ilimi a ciki gaskiya.
Ya shirme? To amma ai da yawan matan kusan hakan suke yi.
A'a, ba dai da yawa ba. Ka ce wasu ƙalilan daga ciki.
Ƙalilan?
Ƙalilan ne masu irin wannan halin.
To wane laifi ne mata suka fi yin sa da yawa wanda yake kawo rabuwar aure misali idan kika ɗauka a dunƙule?
Rashin haƙuri.
Su mata ba su da haƙuri.
Mata, ai baka san wani abu ba. Ita mace fa kullum ba abin da take so irin a lallaɓa ta.
A lallaɓa ta.
Ya, a lallaɓa ta. Ko tana maka laifi, yau ta yi, gobe ta yi, sai ka zauna ka yi tunani. Me nake mata? Ka gane? Me nake mata? Bayan me nake mata, me take so? Kana tunanin wai ina ta faɗan maza, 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 maza.
Saboda ke mace ce.
Ba wai don ni mace ba ce.
Mhm.
Akwai inda mata suke da kuskuren su, na gaya maka.
To ina ne? Ai nan muke so mu je dama.
Kai kawai a zo laifin mata inda suke da kuskuren su.
A to ai so muke a fito da laifin a buɗe shi a faifai yadda za a ɗauka gaba ɗaya a gyara tunda an wato warware matsalolin mazan tun daga tushe. Sai mu ɗauko ɓangaren matan su ma a warware matsalar. Ina matsalar take?
Matsala tana nan da yawa saboda ba wai ɗaya ba ce.
A ina?
Za ka ga akwai wata ƙawata da take ba labari, ta ce wanta matar shi fara ce, kyakkyawa ce. Ka gane irin dai ka san maza su in suka ga farar mace da waye, mace mai kyau yauwa.
Wasu.
Kuma dai menene, amma maza baka ji abin da maza suke cewa ba, farar mace alkyabba mata, me farar mace komai ya ce suna son ta. Ko mene za ka ji wani karin magana da suke yi. Tom ita ɗin duk bayan 6 months a gidanta sai an yi fenti, sabon fenti, amma ƙazama ce.
To.
Da ba su gane me yasa ake yin 6 months irin mijinta zai canja mata kayan gida ya canja, ba su san me dalili ba, sai daga baya suka gane ashe ƙazantar ta ce yake sawa. Kaga wannan akwai wannan matsalar tamu ta mata.
Ƙazamai ne ku.
Wasu. Ai kullum abin da nake gaya maka, wasu matan.
Eh, eh, amma kuma maza su duka, amma mata wasu ko?
Mazan ma akwai, na gaya maka, amma ƙalilan ne.
Eh, su kuma sun fi yawa masu kirki mata.
Sun fi mata masu kirki. Allah, Allah ko idan har mace, idan namiji zai zama mai kirki, da wuya ka ga matar shi ba mai kirki ba ce.
To Fatima, duba ga lokaci bari mu leƙa sashenmu na talla, idan mun dawo sai shirin ya ɗora. Masu kallon mu kada ku sha'afa, kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata inda muke tattaunawa da Fatima Ɗanjuma. Wato a yau dai ita dai saboda mace ce tana ta kare, ba ta son a fito da laifin mata, amma da bakinta za ta faɗa insha Allah idan muka dawo. Bari mu je sashenmu na talla mu dawo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana Kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To Fatima, kafin mu je sashen mu na talla kin fara lissafo matsaloli manya-manya gagarumai wato na ɓangaren mata. Na farko dai kin ce ƙazamai ne ku. Tunda a farko-farkon shirin ma kin ce sannan ba su iya girki ba.
Mhm.
Sannan kuma kika ce ga rashin haƙuri ko ga kwaɗayi. Ke matsalolin naku dai suna da yawa. Mu je gaba, kina lissafowa.
To mama, wa yake jawo wannan abin?
A'a, kina lissafowa, ci gaba.
Ai tun farko, tun wancan program ɗin da muka yi na faɗa. Wasu mazan ba za su ba wa mace ma abin da za ta gyara jikinta ba.
Kika ce me? To amma wannan magana kin yi magana fa masu tsaftar kenan fa. Kuma nan kin ce fa matan nan ƙazamai ne. Amma dai mu ci gaba, ci gaba da lissafowa.
To, na ce wasu, ai ko in dai daga na yi magana sai na ce wasu, wasu daga ciki, kuma ‘yan kaɗan ne a ciki. Yanzu fa komai kamar wasu mata ba su san ma yadda za su gyara jikinsu ba.
Ƙazaman ne na gaske kenan.
Kuma ina gaya maka matsalar da ake samu tun daga gida ne wannan matsalar daga iyaye ba su gama
To matsalar tsafta daga iyaye maza ko mata?
duka
Maza da mata?
gaba ɗaya.
To
Ai ƙazantar dama biyu ce take yaɗuwa. In dai mutum ɗaya yana da tsafta a ciki, to sai kaga gaba ɗaya biyun kuma an zo an zama ana da tsafta, haka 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 yake.
Yanzu kin ba da labari cewar fa ga ƙawarki nan shi mai tsafta ne, har sauya fenti yake yi duk wata 6.
Mhm.
Amma kuma bata daina ƙazanta ba. Ƙila sai ya ƙaro mata abokiyar zama ko?
A'a, ba wani zancen aboki zama ba sai ya wani ƙaro aboki ya zama ba. Ai baka tsaya ka ji yaya abin yake ba.
To shikenan, yanzu dai misali kina lissafowa, misali kin ce dai tsafta ko in ce ƙazanta da rashin iya girki, ga kwaɗayi ko sannan kuma ga rashin haƙuri.
Baka ji ƙarshen
Sai kuma me?
tun su ne dai za a faɗa su ne main problem ɗin.
Kin ɓoye sauran?
Wayanne ne? Ai babu su, su kaɗai ne wayannan abubuwan su. Matsalar ni dai da nake tunanin idan mata za su gyara ba za su samu problem ba in har Allah ya ba su mazaje wayanda suka san abin da suke yi.
Wato
In Allah ya yarda komai zai zama normal.
To yanzu misali kin lissafo cewar akwai rashin tsafta, akwai kwaɗayi, akwai rashin iya girki, ga kuma wato rashin haƙuri.
Mhm. Mhm.
To wacce hanya za a iya bi matan, wacce shawara ko kuma hanyar kike tunani za a bi wajen ganin waɗannan matsaloli an magance su ta yadda idan aka yi auren misali zai samu mace mai tsafta, sannan ga haƙuri, sannan kuma ta kasance mai wadda ta iya girki kuma ta rage kwaɗayi? Dan ba za a ce mata sun daina kwaɗayi ba ko? Wace hanya kike gani za a bi wajen ganin an magance wannan matsala? To,
Eh mana, ba zai yiwu a ce wai mace ta daina kwaɗayi ba, ba zai yiwu ba.
kwaɗayin?
Eh mana, ai ba wai kwaɗayi ba ne ba.
To,
Abin da ya kamata dama mace ta samu ɗin kenan.
a,
Ba ma sai ta wani namijin fa ba sai matar shi ma ta ce tana son abu ba yake mata.
mhm.
Wani fa kenan.
Eh,
Ina faɗa wani shi ba ma sai ka ce mishi wai
eh. Ko ai cewa za ki yi wasu, ai muna da yawa irin mhm, mm,
can wasu mazan ba sai ka ce wai ina son kaza ba. Kawai sau ɗaya mace za ta ce tana son abu, shi kenan namiji ya gane cewar tana so.
mm, mm,
Amma wani namijin sai mace ta ta requesting, ta ta requesting, ba daɗi.
mm,
Sai sa sai abin ya zo kai har kana jin irin ba daɗi ɗin nan.
mm.
Kamar yanzu mu ɗauka daga farko tsafta.
Na'am, to tsafta ba?
Mace in ta kula da kanta,
Mm.
me farko?
Ah.
Ta gyara bakinta, ta gyara jikinta, ta san yadda za ta tsaftace rayuwarta ma gaba ɗaya.
Mm,
In tana da yara, in gidanta, in bakinta, in cikin jikinta, komai.
mm, mm. To misali, kin yi maganar cewar iyaye tun daga farko fa, wasu matan ne iyaye mata suke ƙazamai ko?
Mhm.
To su ma matan to su kuma wace shawara za a ba su misali tun da su za su taso su kasance masu rainon 'ya'yansu, abin da suka ga suna yi shi za su ɗauka su ma 'ya'yan nasu su yi.
Iyayen to ai su iyayen yanzu kenan ake magana.
Mm,
Yanzu kamar mu iyaye masu tasowa yanzu, mu ya kamata za su ga abubuwan da muke yi za su ɗauka.
mm, mm. Wato ƙazaman yanzu dai su gyara.
Ai iyayen daɗin irin kafin mu, kafin na gaba, a haka a haka abin yake.
Mm, mm, mm,
Ai kullum rayuwa gyarawa ake yi.
mm,
Kullum za ka ga in ma abincin ne ka duba ka ga makarantu da ake ta buɗewa. Idan ma makarantar gyaran zaman auren ne fa akwai su, ga su nan kala kala.
mm,
Kuma ana ta shishiga.
mm,
Girki, yanda za ki tsaftace. Matsalar ma da yake faruwa gaba ɗaya ne.
mm,
Yanzu a ce mace wai bata san yadda za ta kula da bakinta ba. Wata Allah tana brushing bakinta, wata sai ta yi brushing sau biyu uku a rana. Amma ba ka ji wannan odor ɗin da yake bakinta ba za ka ji ya daina ba. Matsalar a ina take? A harshe yake. Mutane ba su san yadda za su ma yi brushing bakinsu ba.
mm.
Wannan kuma gaba ɗaya ne da matan da mazan.
Yanzu dai magana muke yi akan mata.
A'a, ai ba wai haka ba ne ba, gaba ɗaya ne wannan, ba wai mace ce kaɗai mai wannan matsalar ba.
Mm, mm,
Idan mace ta san yadda za ta yi brushing bakinta, mace ta san yadda za ta tsaftace jikinta, tsaftar jiki ba wai wanka ne kaɗai tsaftar jiki ba.
mm,
Akwai wurare da dama da su suke ajiye mana like wari a jikinmu, daga maza har mata.
mm,
Idan mace ta san yadda za ta gyara wannan wuraren, shikenan za ta rabu da wannan.
mm,
Da kuma kayan inner wears ɗinmu.
mm,
Wata macen yau za ta sa, gobe ma ta ƙara sawa, jibi sai ta yi one week tana maimaita inner wears. Yaya ba zai yi wari ba. Kullum kamata yayi a ce in mata aure ce a ce tana canza ɗaya safe, ɗaya dare, ɗaya safe, ɗaya dare, abin da ya kamata kenan.
mm. A matan aure kenan.
Matar aure, a matar aure shine za ka ga yawancin infection ɗin nan ba ma ya kama wasu matan, sai ka ce ana ta complain ai ciwon sanyi yana damu na me da ƙazanta.
Mm. Ita take kawo haka.
Har da ƙazanta.
Mm. Ki ce haka suke har da masu sati.
Eh mana. Akwai matan da za ka ga Allah da gaske za ka gan su tas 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 tas, amma suna zuwa kusa da kai za ka ji wani irin wari
Mm. Na daban.
mara daɗi.
Mm.
So idan mace ta san yadda za ta tsaftace jikinta, duk wayannan abubuwan ba za a ringa ji ba. Balantana ma ni babban ma baƙin cikin ma matar aure.
Mm.
Shine babban ma tashin hankali.
Daga matar aure.
Daga matar aure sai ka ga namijin shi kaca-kaca ya shigo gida yana wari, ya shigo gida ba zai damu da yayi wanka ba, haka zai je ya samu kan gado ya je ya kwanta a haka.
Mm. Ba ita za ta yi masa wankan ba.
Bayan wani namiji ko za ka je ka haɗa ruwan wanka, mace za ta je Allah na san akwai namijin da
Mm. Mm.
za ka haɗa mashi ruwan wanka, za ka zo ka ce wane na kai na haɗa ruwan wanka, zo ka je kai.
Mm. Mm.
A ke ni fa na gaji, ki bari gaskiya sai an jima zan yi.
Sai ta ɗauke shi ta je ta yi masa.
Ta yaya mace za ta iya ɗaukan namiji?
Ba mijinta ba ne ba?
Ai ba zai yiwu ba.
A'a, ya za ki ce ba zai yiwu ba?
Ba zai yiwu ba, in kuma ya fi ƙarfinta fa.
Ya danganta dai.
In ƙato ne fa, ya za ta iya ɗaukan shi? Ai ba za ta iya ɗaukan shi ba.
To misali yanzu kin yi magana ta tsafta, kina lissafowa misali. Mhm.
Mhm.
Eh, kina lissafowa a ɓangaren tsafta na mata.
Mm.
Kin ce ɓangaren misali kayan da ake amfani da su na ciki, wasu sai su yi sati suna sa, Allah dai ya sawwaƙe.
Mm. Mhm.
To kina lissafowa sai kuma me irin su gashi da sauransu ko?
Gashi eh.
Mhm.
Akwai matar da zaka ga idan ba ta zuwa salon sai sallah sallah take zuwa salon.
Shekara-shekara.
Eh mana, shine matsa ka sa ma duk ƙaramar sallah da babbar sallah za a samu a ɗan je.
Mm.
Amma in ban da haka ba za a yi ba. Haka za ka ga ƙafa dai ita ma abin dai ba magana.
Mm. Mm. Har da masu faso kenan.
Ba wai haka ba ne, naturally akwai wanda Allah yake halittarsa mai gautsin
Eh, amma kuma akwai waɗanda kuma su suke mm.
su ƙazanta ce kawai, ba za su iya zuwa su cire a wata dai su cire su je su ce wai a wanke musu ƙafarsu ba. Nawa ne? 700, 800 ne fa wankin ƙafan nan.
Mm.
Ka je an wanke maka.
Mm.
Kin dawo ƙafarki tas-tas, za ki ji daɗi. Gashin nan a ce dai 300 ne wanki duk sati.
Mm.
Za ki je a wanke miki kanki.
Mm.
In kin dawo gida za ki ji daɗi. Amma wasu sai ka ga suna cire ɗankwalin su wari.
Mm. To kin ga ko dole aure ya lalace.
To amma menene shi duk wannan abin za a yi a cikin shi? Wa ya kamata ya yi wannan abubuwa?
Ba ta koya tun a gida ba.
Namiji.
Eh.
Yanzu wata matar ba ta aiki, wata matar ba ta business.
Mm. Amma in dai har tana yi misali, ai akwai yadda ake yin irin yadda kakanni da iyayenmu suke yi na wankin karkashi. 'Yan ₦10, ₦20 ta isa ka siyo karkashinka ka wanke.
Ai shi ma kanshi wannan wankin ƙarƙashin ba wai dabara ba ne ko wayo ne.
Mm. Mm.
Wannan wankin ƙarƙashin da zaka ga kakanni suna yi ba tsafta ba ne ba, ƙazanta ne.
Mm.
Ni na fi ganin ma gwamma ma mace ta bar kanta a haka da ta je ta ce wai sai ta yi wankin ƙarƙashin nan da ake yi.
A'a, wai ai a misali ba wai lallai sai shi ba.
Za ka gani akwai ana yin wankin karkashi, amma ni baya taɓa burge ni saboda me? Za ka ga an bar karkashi ƙarƙashin a kai. To wannan ruwan da ƙarƙashin za ka ji yana wani irin wari.
Mm.
Gamma idan ma wankin ƙarƙashin, ki je wankin ƙarƙashin sai ki zo ki tafi salon. In kuma kina da shampoo ɗinki mai kyau, ki yi wannan ɗin shi, ki bar shi ya bushe, ki ba dole ma sai kin je wai su 300 kin kashe ba.
Mm. Mm.
Shampoo ɗinki nawa ne shampoo?
To kin yi magana kuma a cikin duba ga lokaci dai a gurguje, kin yi magana akan rashin haƙuri. Mata ba su da haƙuri. Haka kika ce. To wace shawara kike gani za ki ba su ko kuma wace hanya kike gani za a bi wajen ganin sun zama masu haƙuri?
Yau mata tabbas ba mu da haƙuri, don ni ma gaskiya ba wai ba ni da haƙuri ba ne, ni ina da wani abu ne ko ita mace abin da take so, yanda ta kyautata ita ma ya kyautata mata.
Ba ki da haƙuri. A'a to. Eh. Mm. Mm. Ba dai ki da haƙuri.
Ai shi ne nake gaya maka da kaina na yi wannan, ni haka nake.
A'a. Mm. Mm.
Idan har na kyautata maka, to ni ma fa ina so in ka kyautata min.
Mm.
Ai kamar ko Allah Subhanahu wa ta'ala yana son bawan shi mai gode mishi.
Mm.
Ko ba haka ba?
Mm.
Menene kyautatawa ne? Ka je ka kyautata, ka kyautata, ka kyautata, sai kuma namiji ya zo ya maka rashin kirki. Ni ba zai rayuwar ba za ta taɓa yin daɗi ba.
Wai ko dai wani namijin ya ɓata miki rai ne kika zo kike ta ana maganan mata sai kin sako maza?
To ai mazan na riga na san sun fi rashin kirki.
Mm. Saboda me?
Saboda ba su da kirkin. Ba su da shi.
To ai faɗa kike ba hujja.
Ban ce gaba ɗaya ba.
To kaɗan daga ciki.
Ban ce gaba ɗaya ba, ban ce kuma kaɗan daga ciki ba.
To da yawa daga ciki?
Wasu da yawa daga ciki sun fi rashin kirki.
Su kuma mata 'yan kaɗan ne ƙazamai. Allah sarki.
Kusan haka.
To wace shawara ne za ki ba su wajen ganin cewar sun kasance masu haƙuri musamman da mazajensu waɗanda suke a gida?
Mata ya kamata mu yi haƙuri. Dan sometimes rashin haƙurin ba abin da yake haifarwa sai dai kai a cikin ɓacin rai, shi namijin a cikin ɓacin rai.
Mm. To wai me yake jawowa ki ga an haifi rashin haƙurin ya haifar misali?
Ƙarshen dai rashin
A'a, yau da gobe ce take kawowa misali idan yau akwai gobe babu, in ya zo ya ce babu sai a ƙi haƙuri?
yau da gobe ai dole. Duk fa ba wannan abun ba ne ba.
To wanne ne shi kuma?
Duk rashin haƙurin da ake magana a kan shi, an ce ko tsakanin harshe da haƙori ana saɓawa.
Mm. Ana saɓawa eh.
To wannan abin shine wani namijin duk abin da zai ba zai za a yi a cikin gidan ba shi da overlooking.
Mm.
Yawancin maza ba su da overlooking.
Mm.
Su ne shine babban problem ɗin da ake samu yanzu.
Maza dai sun shiga uku a bakinki. To, ci gaba.
Ai ba wai zancen sun shiga uku ba ne. Kamar a ce ka shigo gida ka ga ana abin da bai kamata ba.
Mm.
Me ya kamata ka yi? Sai ka danne, ka bari ba a lokacin ka fa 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 me yasa ake kaza kaza da ake meme tashin hankali duk ba wannan ba ne.
Mm.
Sai ka bari sai ka nutsu ka zauna a tsaman wance ni kam sai nake ganin abin da aka yi bai kamata ba.
Mm. Mm.
Kamar kuma zancen faɗa, idan ka shigo matarka kaga tana cikin ɓacin rai, maybe yara ne suka ɓata mata rai.
Mm. Mm.
Baya
Mm.
mutane manyan da yanda suke sun shigo sun ga matarsu ranta a ɓace, fita suke su bar mata gida.
Mm. Mm. Dama gidanta ne ko?
Eh mana, sai daga baya sai su dawo.
Eh,
By then ta
ta sauka.
sauka.
To, mata dai da fatan kun ji wannan shawara. Fatima, duba ga lokaci sai ki sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mun gode sosai da wannan zuwa da kika yi. Bayar da fatan za ki koma gida lafiya. To masu kallon mu baki ɗaya a nan shirin ya zo ƙarshe kenan, yadda tattaunawar tamu ta kasance kenan da Fatima Ɗanjuma, inda wato ita dai gaba ɗaya maza dai sun shiga, ban san me maza suka mata ba ko me ya faru dai ba mu sani ba, amma idan ta faɗa muku a bayan fage ne za ku ji. To a madadin ita Fatima da muka tattauna da shirin tare da ita, wato Fatima Ɗanjuma, da dukkanin abokan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ma da wani sabon shirin na zamantakewar ma'aurata.
Wata kuma da harshen Hausa.